ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muka haɗu a nan masallacin da ke jami'ar ATBU a nan Bauchi, da ma waɗanda suke jin mu ko kusa ko nesa, muna wa juna gaba ɗaya gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka cikin ranakun Ramadan, yau 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 31 ga watan Maris na shekara ta 2024 miladiya. Muna karatun Alkur'ani ne tare da tafsirinsa a wannan majalisi, wanda a jiya muka kammala ayoyin Suratun Ra'ad. Yau kuma da yardar Allah za mu tashi a farkon Suratu Ibrahima alaihi salam. Wannan sura, Suratu Ibrahim, kafin mu shiga muƙaddima a kanta, bari mu ji kaɗan daga cikin abin da Allah ya ce a cikinta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد.
Na'am.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Dangane da yasassun kafirai da aka kashe su a yaƙin Badar, aka jefa su a cikin rijiya. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Wannan sura ita ce sura ta 14 a cikin jerin surori na Alƙur'ani idan ka ɗauko ƙidaya daga Suratul Fatiha. A cikin jerin saukar da ita kuma, an saukar da ita ne bayan an saukar da Suratul Shura. Bayan an saukar da ita kuma sai aka saukar da Suratul Anbiya. Wannan sura tana kunshe da ayoyi guda 52 a bisa ga ƙira'a ta mutanen Kufa. Ƙidayarsu suna ƙidaya ayoyi 52, Sai ta zama kamar ƙanwa ce wa surar da muka gama mai aya 53, Suratul Ra'ad. Wannan sura tana da kalmomi 831, tana da kuma harufa 3434. Wannan sura tana da alaƙa da surar da ta gabace ta ta yadda aka ga dacewar a jera su daga Suratul Ra'ad sai ita, saboda kamar yadda na ce a baya, ana gani kamar tafiyar su ɗaya ne, kuma maudu'i guda suke karantarwa, kuma wannan kamar ci gaba ne akan waccan. Kana iya fahimtar haka ta hanyar karanta ayar ƙarshe a waccan surar da ayar farko a wannan surar. Ayar ƙarshe a waccan surar ta ƙare ne da magana akan Alƙur'ani. Ayar farko a wannan surar ta sake buɗewa da magana akan Alƙur'ani. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab shine ƙarshen waccan surar. Wannan surar kuma alif lam ra kitab anzalnahu ilaik. To duka dai magana ne akan kitab, wanda shine wannan littafi na Alƙur'ani gagarabadau. Wannan sura tana karantar da abubuwa da yawa na fa'idoji da za su amfanar da mu akan ilimi na addini da ilimi na rayuwa. Amma mafi girman jigon abin da wannan sura take kunshe da shi na darasi shine bayani akan irin abin da surar da take makwabtakarta ko ta gabace ta ita ma take karantarwa, shine tabbatar da tauhidi da dasa tushensa a cikin zukatan mutane waɗanda ba su yi imani ba, a faɗi hujjojin da zai sa su yi imani, masu imani kuma a ƙara tabbatar da su akan imaninsu da ƙarin hujjoji mabayyana. Kamar yadda kuma wannan sura yana daga cikin jigon abin da take karantarwa shine bayani akan gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'jizar Alƙur'ani, da kasancewar Alƙur'ani shine babbar mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da babu kamarta. Kamar yadda kuma surar ta yi magana akan da'awa ta musulunci da yadda tsarin da'awa ya kamata ya zama, tun daga kan yadda Allah ya bada misali akan da'awa ta annabawa zuwa kuma duk wanda zai yi da'awa a bayan annabawa akan tafarkin su. Amma duka surar ta ɗora ne a yi da'awa akan manufa ta ikhrajun nasi min adh-dhulumati ila an-nur, kamar yadda surar ta ce kitabun anzalnahu ilaik litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Kai haka zaka yi, gabanin kama haka aka yi. Wa idh qala wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Haka da mutanen baya da mutanen yanzu duka shi'arin su akan da'awa shine ƙoƙarin fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske, duhun kafirci zuwa hasken imani, duhun shirka zuwa hasken tauhidi, duhun bid'a zuwa hasken sunna, duhun jahilci zuwa hasken ilimi. Haka kuma wannan sura tana karantar da waɗansu abubuwa waɗanda za su taimaka wajen haɓaka fahimtar addini da fahimta ta rayuwa kamar haka. Da farko, wannan sura za ta ƙara fahimtar da mu darajar Alƙur'ani da matsayinsa, tunda surar ta buɗe da bayani akan Alƙur'ani. Kamar yadda kuma za ta karantar da mu tauhidi da duka ɓangarorinsa, tauhidin rububiyya a cikin ayoyi da yawa, tun daga farko farkonta Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa wailul lil kafirin min adabin shadid, zuwa ayar Allah alladhi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Waɗannan duka suna yin nuni ne akan aikin Allah na rububiyya, kamar yadda surar ta yi magana akan aikin Allah na uluhiyya da kuma yadda waɗansu ke saɓa wa wannan tauhidi na uluhiyya, suke haɗa waɗansu da Allah a cikin bauta, kamar ayoyin wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili.
Da kuma faɗin Allah Ta'ala dangane da Annabi Ibrahimu, addu'arsa akan Allah ya raba shi da shi da zuriyarsa akan kar su yi shirka, su tsaya akan tauhidul uluhiyya, cikin faɗinsa: "Wa junubni wa baniya an na'budal asnam." Ayar surar kuma ta taɓo wurare da yawa da suke nuna tsarkake Allah a cikin sunayensa da siffofinsa. Surar ta ƙare ayoyi da yawa da waɗansu sunaye na Allah domin tabbatar da tauhidul asma, kaman tun daga farko-farkon suran "ila siratil azizil hamid", zuwa faɗin Allah Ta'ala "wa huwal azizul Hakim", zuwa faɗinsa "in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid", da sauransu cikin inda surar nan ta taɓo na sunayen Allah da siffofinsa. Wannan sura, kamar yadda muka ce, ta karantar da da'awa ta dukkan ɓangarorin da'awa, dawabit ɗin da'awa, da kuma wato manufa a cikin da'awa, ko kuma manufar da ya kamata mai da'awa ya kudurta a zuciyarsa, me yake so ya cimma a cikin da'awarsa, menene ladubar da'awar, me ya kamata da'awar tasa ta kunsa, menene jarabawa da wahalhalu da tasku da ake iya samu a cikin da'awa wanda ake buƙata duk mai da'awa ya haƙuri da juriya a kansu. Sannan kuma menene sakamakon ƙarshe na da'awa ga waɗanda suka amsa da waɗanda ba su amsa ba, da shi wanda ya tsaya akan da'awar. Ta karantar da mu wato tsarin zabitin da'awa da yadda wato ya ƙunsa a musulunci cikin faɗin Allah Ta'ala: "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum." Dabitin da'awa shine ya zama mutum ya yi shi ta hanyar da mutane za su gane, kuma a fito fili da irin yaren da mutane za su ji, a yi musu bayani bi lisani qaumihi. Sannan kuma ya karantar da mu madmunu da'awa, me ya kamata da'awar mutum ta kunsa, menene babban manufar da'awa. Babbar manufar da'awa, Allah ya gaya mana a cikin wannan sura, ana ɗora ta ne akan "walaqad arsalna Musa ila qaumihi an akhrij qaumaka, walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur." Kamar yadda muka ce, shi'arin surar shine ɗora mutane akan ikhrajun nasi min adh-dhulumati ila an-nur, fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Haka kuma wannan surar ta karantar da mu laduba na mai da'awa, ta yadda zai iya samun bakin da zai amsa idan an kalubalance shi, ta yadda zai zama yana da ƙarfin hujjar da in an tambaya zai ba da amsa, ta yadda duk lokacin da yake gabatar da da'awarsa zai gabatar ne bisa kafa hujja, ba faɗa da hayaniya da zage-zage ba. Kuma an kalubalance shi akan ya kawo dalili, sai ya kawo dalili ba tare da ya yi faɗa ba. Ka ji tattaunawar da aka yi tsakanin masu da'awa na annabawa da mabiyansu cikin abin da Allah ya ce: "Qalat rusuluhum."
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Da kuma waqalat lahum rusuluhum.
وقالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
A cikin waɗannan ayoyi za mu ji yadda manzanni suke amsa idan mutanensu sun nemi ƙalubalantar su. Cikin ladabi na da'awa shine ka zo mai haƙurin da in an nemi a ƙalubalance ka, in an nemi ka kawo dalili, ka kawo dalili. Mai dalili baya faɗa ai. Shine suke cewa "in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi", da kuma "afillahi shakkun fatiri samawati wal ard". Kawo dalilai da buga wa mutane misalai irin wanda za su gane, misalan da suka dace da Alkur'ani, misalan da suka dace da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin haƙuri: "Wala nasbiranna ala ma azaitumuna." Za mu yi haƙuri akan duk abin da kuka cutar da mu. In dai mu ne kuka taɓa, ba zai samu yi faɗa ba. In dai akan addini ne, akan sa ne za mu iya tada jijiyar wuya. Sannan kuma a cikin surar kuma an karantar da mu ladabi na da'awa ta fuskar Yin haƙuri akan wahalhalun da ke cikinta. Duk wanda ya kama hanyar da'awa ya tabbatar da cewa akwai wahala. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina. Za mu ji yanda aka rinka jayayya tsakanin mabiya da annabawansu, suna cewa annabawansu tun daga ƙoƙarin su hana su wa'azin, da kuma su in suna wa'azin su ce su ba za su saurara ba. In kuma suka ji su ce inna kafarna bima ursiltum bihi, mu mun kafirci abin da kuka zo da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, mu muna shakka ma abin da kuke faɗa ma ba gaskiya bace. In kuma sun gane cewa maganar ta riga ta shiga jikin, sai su ce to su ba su yarda ba, kar ayi wa'azin, sai su hana sauran mutane ma ba za su ji ba. A ƙarshe kuma sai su tilasta wa mutane akan sai dai a zama kafirci, sai dai a zama kafirai, kuma kowa ya zama kafiri. Kaga wannan kuma ba zai yiwu ba. Shine ma'anar la nukhrijannakum min ardina, ko dai mu kore ku a garin nan, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo addinin mu. Sannan kuma a ƙarshe kuma Allah ya nuna mana a cikin surar nan yadda idan aka haƙura akan da'awa ga yadda ake ƙare. Yadda za a ƙare shine mai yin da'awar dole shi zai ci nasara. Nasara ka ba ita ce nawa ne yawan mutanen da suka bi ka ba, a'a, kai dai ka isar da saƙon Allah. Su kuma yaya suka ƙare tsakaninsu da Ubangiji, da kuma yadda zaka mayar da al'amari zuwa ga Allah. Wastaftahu, suka nemi buɗi a wurin Allah, masu da'awa kenan da annabawansu. Sannan da yadda Allah madaukakin sarki ya nuna ƙarshen yadda su masu yin da'awa suke cin nasara, waɗanda suke ƙi karɓa kuma suke faɗuwa. Fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-ardha min ba'dihim, dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Kamar yadda kuma wannan sura ta karantar da mu cewa duk yadda Allah yake sa a yi kira zuwa ga addini, ba Allah yana yi ba ne saboda in an yi addini zai amfana. A'a, idan duk duniya za su kafirce, Allah ba zai ragu da komi ba. Idan duk duniya za su yi imani, Allah ba zai karu da komi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayani cewa wato in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laghaniyyun hamid. Allah Maɗaukakin sarki, don kun kafirce gaba ɗayan ku da duk mutanen duniya, Allah ya wadatu. Dama ba yana yi don ya amfana ba ne, yana yi ne don ku ku amfana. Sannan kuma wannan sura ta nuna mana lakanin samun nasara da kuma lakanin samun cin moriyar ni'imar Allah, shine a gode wa Allah. Idan ya baka kaɗan, sai ya ƙara maka mai yawa. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ya kuma nuna mana cewa yadda Allah ke iya ƙwace wa mutane ni'ima ko da da suna ji su rasa, shine butulci. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Duk wannan yana cikin darussa da za mu amfana a cikin wannan sura da yardar Allah. Za mu amfana da wani ɓangare na history a cikin wannan sura, ta yadda ta taɓo mana labarai na mutanen baya, musamman annabawa da mutanensu, tun daga wato yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana mutanen baya tun daga na farko: alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim qaumi nuhin, alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa thamuda, da sauransu duka, da Allah ya ce ja'atum rusuluhum, duk manzanninsu sun zo musu. Waɗansu Allah ya yanki labarinsu, kamar Annabi Ibrahimu da ya ba mu labari akan yadda ya gina ɗakin Ka'aba, da yadda ya zama shine ya ɗora harsashin gina ƙasar Makka gaba ɗaya, da kuma yadda Allah ya ba mu wani ɓangare na labarin Annabi Musa alaihi salam, da yadda ya ƙarata, da yadda ya ƙare a cikin da'awarsa a gaban Fir'auna. Wannan sura ta karantar da mu wato wani lakani akan tasirin addu'a, da yadda addu'a take iya canza mutum, ta canza zamani, ta canza gari, ta canza duniya gaba ɗaya. Addu'a karkare na ta. Wannan sura ta karantar da mu ladabin addu'a da yadda ake so mutum ya kula da yawan yin addu'a wa kansa, kamar yadda Allah ya gaya mana akan Annabi Ibrahim alaihi salam, inda ya addu'a: rabbi ij'alni muqimas sala, rabbi ghfirli. Da kuma idan mutum zai addu'a, yawan addu'a wa na kusa da shi, musamman iyayenka: rabbi ghfirli wali walidayya.
Da addu'a wa ‘'ya'yanka da zuriyarka, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati, da kuma yin addu'a wa sauran mutane muminai, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina, da kuma addu'a wa duk sauran mutanen duniya su ma su ci moriyar addu'arka, kar ka yi rowa. Da ya ce rabbi ja'al faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum, kaga ban da shi a ciki, mutanen da su zo a baya su ma su mora, minas samarati la'allahum yashkurun, Allah ka ba su arziki. To da kuma tasirin da idan aka yi addu'a Allah yake karɓa. Allah ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim, yasa wannan garin da ya addu'a ya ce rabbi ja'al hadhal balada aminan, wannan garin ka sanya shi gari ne mai zaman lafiya, mai aminci. Sai Allah ya sa garin da ya fi ko ina aminci duk duniya kenan. Sannan ya ce kuma Allah ka sa wannan gari ya zama inda mutane za su ji suna son zuwa ne, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Allah ya karɓi wannan addu'a har duniya ta nade. Addu'ar Annabi Ibrahim sai ya shafe ka, sai ka ji kana son ka je wannan garin. Ko kai ba musulmi ba kana so ka ga me ake yi a can, ballantana musulmi. To kaga yadda addu'a ƙwaya ɗaya take iya tasiri ta zama har dukkan zamani ana cin moriyar addu'ar. Da kuma yadda addu'a idan ka zo yi ka bar wa Allah, karka ce akwai abin da ka wannan ka in ka roƙa ma anya za ka samu. A'a, in dai baya daga cikin jafa'i a cikin addu'a ka roƙa, ba abin da Allah baya da shi. Shi yasa Annabi Ibrahim cikin abin da ya roƙa ya ce Allah ya bashi ɗa, kamar yadda muka ji a cikin wata surar yake cewa rabbi habli minas salihin, Allah ka bani daga cikin ƴaƴa na gari. Lokacin da yake wannan addu'ar ya kai shekara 100, matarsa ta kai shekara 80. Ta yaya za su yi su haihu? Kuma matar da tana matashiya tana ƙuruciya ma bata haihu ba. Har matar da kanta take cewa ana ajuzun, ni na tsufa, sannan kuma wato da mijinta kuma ya tsufa, wa hadha ba ali shaykha. Sannan kuma ita dama da kanta take cewa ajuzun aqim, gani kuma bana haihuwa. To amma duk da wannan Annabi Ibrahim saboda tasirin addu'a yazo yana cewa Ubangiji alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibar Isma'ila wa Ishaq. Ina godiya ga Allah da gashi na tsufan, amma da yake nayi addu'a Allah ya karɓa, akan ido na na haifi ɗa har nayi jika. Allah ya bashi ɗa Isma'ila da Ishaqa, shi ma ɗansa ne. Sannan kuma Allah ya mata albishir wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Wannan duk yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yake cikawa kan bawa idan yayi addu'a ya bar Allah akan Allah yayi. Komi idan ka ce kai ba za ka iya ba, ka bar wa Allah, Allah sai ya baka mamaki, ya nuna maka da gaske zai iya. Allah ba abin da ba zai iya ba. Sannan kuma wannan sura ta nuna mana muhimmancin tauhidi da muhimmancin kalmar shahada a wurin ka kai musulmi, da Allah ya buga mata misali na musamman da Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi sama. Sannan wannan sura a kusa da ƙarshen ta kuma ta nuna mana yadda wato munin zalunci yake, da yadda zaka ga mummunan makoma a wurin azzalumai a ranar kiyama. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Sura ta nuna cewa kusan duk abin da take karantarwa wato ya taru ne akan koya wa mutane da za su yi adalci, adalci na addini, adalci na aƙida, adalci na mu'amala, adalci na bada haƙƙi. Duk wanda kuma ya zalunci, zalunci babba na shirka, inna shirka la zulmun azim, da zalunci na rashin adalci, da zalunci irin na rashin bada haƙƙi na wani da yake hannunka, Allah ya tara su a cikin wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirhum. Allah ya ce ka musu gargaɗi akan wannan rana. To wannan shine abin da surar ta zo ta cika da shi, bayani akan yadda kowa zai kare. In kayi mai kyau akwai da zaka kare, in kayi mummuna akwai yadda rayuwar nan za ta kare maka. Waɗanda suka yi mummuna Za su ga mummuna daga ɗaiɗaikunsu, shi mutum ɗayansa, da idan suna da yawa, da su da shugabanninsu da 'yan mabiyansu da ma har da oga kwata-kwatansu. Duk Allah ba abin da bai yi magana a kansu ba a cikin wannan sura, akan mutum ɗaiɗaikunsu. Wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusigu. Yadda Allah yake faɗa yadda mutum zai riƙa kwankwaɗan ruwan ɗiwa a cikin wuta, da kuma yadda Allah ya haɗa idan ba idan wato ‘yan kore ne da su da manyansu. Faƙalar du'afa lilladhina istakbaru inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay. Da kuma yadda Allah zai tara gaba ɗayansu ‘yan wuta dukkansu, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai tura su a wuta, kuma har oga kwata-kwatansu shine Iblis ya tashi ya musu jawabi. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Kaga makomar matsiyata kenan, waɗanda suka ƙi karɓar da'awa da muka yi magana a baya, makomar waɗanda suka ƙaryata manzancin annabawa, makomar waɗanda suka ƙaryata saƙon Allah a cikin Alƙur'ani, makomar waɗanda suka ƙi karɓar shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yadda za su ƙare. A ɗaya gefen kuma masu imani, su ma Allah ya faɗi makomarsu tun daga kan farko, tun daga farko farkon mutuwa, daga kyakkyawar mutuwa zuwa kyakkyawar rayuwa a cikin kabari. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Da kuma yadda bayan an je lahira kuma dukkan su Allah zai tattara masu imani, masu aiki nagari, wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannat tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha bi idni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Sannan wannan sura sai ta kare, sai ta yi summarin duk abin da take kunshe da shi a cikin aya ɗaya ta ƙarshe. Ta ce hadha balagun linnas waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Allah ya ce duk abin da ka ji a cikin wannan sura ɗin nan isar da saƙo ne zuwa ga mutane, wanda ya ga dama ya karɓa, wanda bai ga dama ba kar ya karɓa. Don haka magana ce akan da'awa ɗin nan da ta kunsa, shine hadha balagun linnas. Magana akan gargaɗi da ta yi akan wanda za su je wuta, waliyunzaru bihi kenan, da gargaɗi akan zalunci, da gargaɗi akan kafirci, da gargaɗi akan kowane laifin da zai iya sa a tattara mutum zuwa wuta, waliyunzaru bihi. Wal ya'lamu annama huwa ilahun wahid. Shi kuma don tabbatar da wannan tauhidin da muka ce shine jigon surar, wal ya'lamu annama huwa ilahun wahid. Sannan Allah ce wal yadhakkara ulul albab, saboda masu hankali wannan sura ta zama musu wa'azi. Allah ka sa wannan sura ta zama mana wa'azi. Don haka wannan sura ita ce suratu Ibrahim alaihi salam. Mun yi mata gabatarwa a gurguje saboda mu dan shiga cikin ta mu fara karatu. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Na'am.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif da lam da ra. Allah shi ya fi sanin me yake nufi da alif da lam da ra a nan, kamar yadda ya maimaita irinsu a sauran wurare da ake ce musu hurufun muqatta'a liddilalati ko littanbihi ala ijazil Qur'an. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kitabun anzalnahu ilai, wannan littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka da manufar litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, domin ka fitar da mutane daga cikin duffai zuwa haske, bi idni rabbihim, da umarnin ubangijinsu akan kai musu haka, da izininsa kuma kake haka, ila siratil azizil hamid, zuwa tafarkin Allah wanda shine ya gagari kowa, ya buwayi komi, alhamid kuma shine abun godiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Wannan littafi ne da muka saukar a gare ka, shine kitab. Allah ya fara shi da nakira saboda ya nuna matsayin Alƙur'ani, ba sai ya ce alkitab ba, saboda kowa ya san shi. Galibi abin da ba a sani ba ne ake ba shi nakira, amma wanda aka sani da sai a sa masa al'alif wallam. Amma don ya nuna maka shaharar Alƙur'ani, kawai sai ce kitabun, ba sai ce alkitabun ladhi anzalna ilaika ba. Kitabun anzalnahu ilaika, littafi ne wannan, sai zama kitabun ɗin nan khabar ne na mubtada mahzuf, hadha kitabun anzalnahu ilaika, wannan littafi ne da muka saukar gare ka. Wannan Alqur'ani ya cika da albarka, ya cika da matsayi, ya cika da daraja, da yasa Allah Maɗaukakin Sarki in ya zo buɗe sura sai ya fara da kirari wa Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani ya kai yayi wa kansa kirari. Shine littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi, kasancewar Allah ya saukar da shi littafi mafi kowane littafi daraja, ya saukar da shi akan annabin da ya fi kowa daraja, ya saukar da shi a cikin daren da ya fi kowanne daraja, a cikin watan da ya fi kowanne daraja, ya saukar da shi akan al'ummar da ta fi kowa daraja, kuma ya saukar da shi da saƙon da ya fi kowane saƙo daraja. Allah Maɗaukakin Sarki shine cikan daraja gaba ɗaya, shine Siratul Azizil Hamid, kuma ya saukar da Alƙur'ani mafi daraja. Wannan Alƙur'ani babu wani littafin da ya kai shi daraja da albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak wa hadha dhikrun mubarak anzalna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce littafi ne mai albarka kuma mai daraja, da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa innahu lakitabun aziz, littafi ne maɗaukaki. Allah masa kirari da cewa majid ne, wal qur'anil majid. Allah ya masa kirari da cewa shi karim ne, innahu laqur'anun karim. Allah ya masa kirari da cewa wato mubin ne, bilisanin arabiyyin mubin, kitabun mubin. Don haka wannan Alƙur'ani darajarsa da ɗaukakarsa da matsayinsa shi yasa Allah ya fara buɗe wannan sura da yi masa kirari, kamar yadda ya a cikin waɗansu surorin da muka karanta a cikin farkon Suratul Ra'ad, muka ba da misalai da su, ba sai mun maimaita ba ana. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki da ya zo saukar da shi, saboda darajarsa sai Allah ya sa wanda zai kawo shi shi fi kowa daraja, shine mala'ika Jibril. Nazala bihi ar-ruhul aminu ala qalbik, wanda yake saukar maka da shi shi yafi kowa daraja a cikin mala'iku. Ala qalbika, akan zuciyar da tafi kowace daraja a duniya, ita ce zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Litakuna minal munzirin, don kai wa'azi wa waɗansu waɗanda su kuma su suka fi kowa daraja a duniya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuma da aka zo saukar da shi, sai aka saukar da shi shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A cikin Ramadanan kuma sai aka zaɓi daren da yafi kowanne a duniya, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wannan duk saboda darajar Alqur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya masa wannan kirari, kitabun anzalnahu ilaik litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, domin ka fitar da mutane da wannan Alqur'anin da wa'azi da shi da shiriyarsa daga duffai zuwa haske. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani, kamar yadda wani cikin magabata Alwakidi yake cewa, duk inda ka ji az-zulumatu da an-nur a cikin Alƙur'ani, yana magana akan al-kufr wal iman ko ashirku wat tauhid, sai wurin ɗaya ne kadai, shi da kadai wanda yake magana akan asalin duhu da kuma haske. Amma duk inda ka ji duhu da haske a irin nan, to ana magana ne akan duhu da haske na duhun kafirci da kuma hasken imani, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wato dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Cewa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske. Duk inda ka ji a cikin irin wannan, ana nufi zulumatul kufur zuwa nurul iman. Shi yasa zaka ga an sa zulumat a matsayin jam'i, saboda shi yana da yawa, hanyoyin kafirci da yawa, amma hanyar imani hanya ɗaya ce. Shi yasa zaka ji an ce az-zulumat, wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum, amma hanyar Allah, wa anna hadha sirati, shi yasa shi zai zama nur ƙwaya ɗaya, amma az-zulumat suna da yawa. Amma na farkon suratu al-an'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Wannan khalaqa adh-dhulumati wan nur kenan, ma'anarsa shine Allah ya halicci haske da muke gani, hasken yini, wan nur, da kuma duhun dare. Wannan shine inda ya zo a cikin Alqur'ani da ma'anan rana da duhu. Amma duk sauran in ya zo ana nufi haske na imani da kuma duhu irin na kafirci, haske na ilimi da duhu irin na jahilci, haske na tauhidi da kuma duhu na shirka. Duk abin da ba hanyar Allah ba ce duhu ne, duk abin da kuma yake hanyar Allah haske ne. Allahu nuru samawati wal ard. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, sunnarsa haske ne, Alqur'ani haske ne, shiriyar Allah haske ne. Duk abin da ba wannan ba kuma hanyar shaitan duhu ne. A nan duniya duhu ne, in an mutu ma duhu ne, cikin wuta ma duhu ne, ba haske ba ne. Kar ka ɗauka wuta saboda a nan duniya kaga wuta ana haske da ita. A'a, ita a can lahira in kaga in aka shiga cikin ta duhu ne, ba haske, kuma ga wuta tana ci. Wannan shine bambancin wato az-zulumat da kuma an-nur. Shi yasa Allah ya ce am hal tastawi dhulumatu wan nur, kana tsammani duhu da haske za su zama iri ɗaya? Wa ma yastawi dhulumatu wala nur, wala dhulumatu wala nur. Allah ya ce da duhu da haske ba za su taba zama iri ɗaya ba. To shi yasa Allah ya ce ka fitar da mutane daga cikin dufai na kafirci da shirka da jahilci, ka kuma shigar da su zuwa haske na imani da tauhidi da sunna da kuma ilimi da wayewa da fahimta. Bi idni rabbihim, ay bi amri rabbihim, da izinin ubangijinsu. Izini a nan ba yana nufi ya ba da izini ba, yayi umarni. Shine ma'anan tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim, ay bi amri rabbihim min kulli amr. Don haka da izinin Ubangijinka, wa adinat li rabbiha wa huqqat, ta karɓi umarni a wurin ubangijinta. Ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanyar Allah, wanda Allah ɗin shine al-aziz al-hamid. Allah shine mabuwayi, shine wanda ya gawurta ya kasaita a cikin izzarsa, izza ta kowane ɓangare, izza a cikin halittarsa. Duk abin da Allah ya halitta ba abin da zaka gani ka iya cewa akwai gyara. Allah ya ɗaukaka, duk abin da ya yi zaka ga shine perfect. Sannan kuma izza akan duk abin da ya ba wanda zai iya masa gyara, kuma izza akan duk abin da ya sa a gaba sai ya cimma, wallahu ghalibun ala amri. Sannan izza akan ba wanda ya isa ya takale shi, shi kuma zai iya takalar kowa, kuma zai ga bayan kowa, shi kuma ba wanda ya ga farkonsa balle ya ga bayansa. Wannan shine al-aziz, Allah shine mabuwayi. Al-hakim, Allah mai hikima. Bi izni rabbi ila siratal aziz al-hamid. Allah shine al-hamid. Wannan fa'il ne bi ma'ana maf'ul, wato al-mahmud. Allah shine abun godewa. Allah shine wanda ake gode masa, ana gode masa a sama, ana gode masa a ƙasa. Wa huwa Allahu wa huwa alladhi fis sama'i ilah wa fil ardi ilah. Allah shine a sama uban abun bauta ne a sama, hamidun a can, a ƙasa ma abun bauta, hamidun a nan. Allah Maɗaukakin sarki shine abun godiya a wurin dukkan halittun Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Dukkan halittun Allah suna godiya ga Allah, ko godiya da harshen su ko kuma godiya da ɗabi'arsu. In ma mutum bai ce ya gode ba, a cikin ɗabi'arsa dai ya ci arzikin Allah, ya gode. In ma bai gode ba, bakinsa ya gode masa, ya ji daɗin. Haka babu wanda baya cin gajiyar abin da za a gode wa Allah akai, ko da bai faɗi godiyar ba, gaɓoɓinsa suna yin godiyar a madadinsa, saboda gaɓarsa ta samu jini yana ratsawa a jiki. Allah shine alhamid, abin godiya akan wannan.
Gaɓoɓinsa ya tashi ya samu akwai skeleton ɗin ƙashi da yake riƙe da shi, ta yadda ba zai tashi ya iya faɗuwa ya zama lugub ba ƙashi ba. Wannan dole ƙasusuwansu suna godewa a madadinsa. Ya tashi ya samu an ɗora masa kai, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, duk an sa masa wannan, su suna godiya a madadinsa in shi bai gode ba. An ba shi hannaye wanda da shi yake kama abu, an ba shi kafafu da shi yake tafiya, an ba shi zuciya da ita yake tunani, an ba shi ƙwaƙwalwa da ita yake tunani, da ita yake tara bayanai. Duk wannan su suna godiya a madadinsa idan ma shi bai gode ba. Allah shine al-azizul hamid. Allah Maɗaukakin sarki shine mabuwayi kuma abun godewa. Allah Maɗaukakin sarki shine ya cancanta a gode masa a cikin dukkan al'amura. A cikin wannan aya ko waɗannan ayoyi akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce fa'idar darajar Alƙur'ani. Jama'a, mu riƙe Alƙur'anin nan, ba mu da abin da ya fi shi. Kuma Allah ya mana baiwa da yawa, amma bai mana baiwa kamar Alƙur'ani ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi. Matsayin wannan Alƙur'ani a wurin mu fa shine Allah ya tada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don ya zai koya mana shi. Babu wani abin da Allah ya mana sama da ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu Alƙur'ani. To wannan Alƙur'anin da Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika, don Allah kar ka bari a matsayinka na musulmi a ci a cinye kai baka samu naka rabon na Alƙur'ani ba. Kowa daga cikin mu ya nemi albarkar Alƙur'ani ta hanyar ya koyi karatunsa, ya yi ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa daidai gwargwado, ya yi ƙoƙarin jin wa'azi da shiryarwa akan me Alƙur'ani yake faɗa, ya yi ƙoƙarin aiki da shi, ya kuma yi ƙoƙarin sauke haƙƙin Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da haƙƙi a kanmu, wannan kitab ɗin guda uku. Haƙƙi na farko shine a karanta ayoyinsa. Utlu ma uhiya ilayka minal kitab. Allah ce ka karanta wannan littafin da aka saukar maka. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu, wanda muka ba su littafi suna karanta shi. In baka karanta shi to kamar ba kai aka bawa ba, aka bawa ba. Haƙƙinsa na biyu shine at-tadabburu fi ayati, ka karanta ka yi ƙoƙarin gane me yake cewa, ya ƙara maka imani. Kana dogon nazari da dogon tuntuntuni akan me yake ƙunshi a cikinsa. Wannan shine ma'anar afala yatadabbaruna alquran, shine ma'anar liyadabbaru ayatihi, shine ma'anar waliyatadhakkara ulul albab. Sannan abu na ƙarshe shine liyu'mala bi ahkamihi, ayi aiki da hukunce hukuncensa. Abinda muka ji a ciki na umarnin Allah akan a aikata, mu aikata. Abinda muka ji a ciki na hane-hanen Allah, mu guje musu. Wannan shine ka ba da haƙƙin Alƙur'ani guda uku. Daga cikin aiki da shi shine mu yi aiki da shi cikin ibada. Daga cikin aiki da shi shine mu yi aiki da shi cikin mu'amala a tsakankaninmu, tsakaninmu da iyalanmu, tsakankaninmu da makotanmu, tsakaninmu da shugabanni da mabiya, a harkokin siyasa, a harkokin mulki, a harkoki na shari'a, a harkoki na dokoki. Mu yi aiki da shi a matsayin shine jagoranmu. Allah Maɗaukakin sarki da wannan ne zai samu cika haƙƙin kitabun anzalnahu ilai. Sannan kuma daga cikin fa'idojin wannan aya tana nuna mana cewa manufar Alƙur'ani ita ce ta fitar da mu daga duhu zuwa haske. Kuma haƙiƙa daga zuwan Alƙur'ani zuwa yanzu duniya ta haskaka. Kafin zuwan Alƙur'ani duk duniyar nan cikin duhu take. Yadda za ka gane alamar haka shine ka yi la'akari da rayuwar waɗanda ba su da Alƙur'ani, ka ga bankaura irin rayuwarsu, ka ga yadda rayuwarsu gaba ɗaya babu tsari saboda Ƙur'ani baya ciki. Ƙur'ani baya ce musu su yi su yi, baya ce musu su bari su bari. Sai ka ga rayuwarsu abin tausayi, har kuna samu wani irin sunaye. Riƙonka da Alƙur'ani ya sa kai ba za a sa maka wannan suna ba. Ka riƙe Alƙur'ani shikenan, daga yanzu sunanka ba arne ba. Duk wanda ba Alƙur'ani ya riƙe ba kuma sai ka ga sunansa arne. Wannan abu kaɗai ya ishe ka ɗaukaka. Duk wanda ba Alƙur'ani ya riƙe ba a wurin musulmi yana gani a cikin duhu yake, ko shi ya gane a duhu yake ko bai gane ba dai ohonsa, amma dai a duhu yake. Alƙur'ani ne kaɗai yake fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Don haka kar ka bari wannan Alƙur'ani da Allah ya saukar da shi domin a cire ka daga duhu kuma a ce har yanzu kana cikin duhu. Babban duhun da ya kamata ya zama a ce mutum yana ciki shine a ce mutum yana da Alƙur'ani kuma yana cikin duhun shirka. Ga Alƙur'ani, duk babban karantarwar Alƙur'ani shine a yi tauhidi, a kaɗaita Allah. Amma a ce mutum ya iya karanta Ƙur'ani, wani ma ya haddace Alƙur'ani, wani ma mai tafsirin Alƙur'ani ne, amma yana shirka, ko Yana koyar da mutane shirka, ko yana cikin waɗanda ana magana akan shirka da tauhidi baya tsoronsa sai ya ɓaci. Kuma a cikin Qur'ani ya ji wa idan zukira Allahu wahda, irin mutanen da in an ce Allah shi kadai ayi tauhidi, ish ma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai garin su yana ɓaci in an ce za a yi tauhidi. Wani ana zuwa an ce tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, sai garin sa ya fara ɓaci, bai so a yi magana akan wannan. Ya fi so a yi magana akan falaloli, a yi magana akan karamomi, a yi magana akan darajoji, a ta faɗan falala, a ce za a je aljanna. Ta yaya za a je aljanna ba a yi tauhidi ba? Don haka litukhrijan nasa min adh-dhulumat, dhulumatu shirk, zulumatul kufr, ila nuril iman wa nuri tauhid. Don haka kowa ya nemi shiga cikin haske. In baka cikin haske, ka dawo cikin haske. Manufar Alqur'ani kenan. Sannan wannan yana nuna mana cewa manufar karantarwa da duk wanda zai ɗauki Alƙur'ani ya karantar da mutane shine litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur. Duk wanda ya ɗauki Alƙur'ani don ya amfana da shi ba ta yin wannan ba, to ya ɓata kuma ya ɓatar. Duk wanda zai mai da Alƙur'ani ya zama sai dai a yi laya da shi a samu kuɗi, sai dai a yi rubutu a ɗauka a sha, sai dai a ɗauki Alƙur'ani a yi rantsuwa da shi a rataya a ci kuɗin gwamnati, sai dai a ɗauki Alƙur'ani a yi sihiri na bokaye da shi ana rubuta wani abun ƙazanta, wannan ya ɓata. Saboda manufar Alƙur'ani shine litukhrijan nasa min zulumati ila nur. Duk wanda yayi wani abu daban da Alƙur'ani ba fitar da mutane daga duhu zuwa haske ba, bai yi abin da Allah ya saukar da Alƙur'ani don shi ba. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas, wannan lamun din lamun ta'lil ne. As-sababu alladhi min ajlihi anzalna ilayka alquran shine litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Dalilin da yasa aka saukar da Alqur'ani shine wannan, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Sannan wannan ya nuna mana cewa hanyoyin bata suna da yawa, ba za ka iya kure su ba. Na farko, a cikin duhu ne kuma suna da yawa. Yanzu ko abu ƙwaya ɗaya ne a cikin duhu aka ce ka ɗauko, kuma aka kashe wuta aka yi ɗin aka ce je ka ɗauko, za ka iya samu? Idan suna da yawa ba, ta yaya za ka yi ka samu? Shi yasa Allah ya ce az-zulumat, duhun ma kuma wani duhu duhu, jam'in duhu dufai. Duk inda zuwa Alqur'ani az-zulumat yake zuwa, duk da cewa zai iya zama az-zulma ƙwaya ɗaya. An-nur shi ma yana da jam'insa, al-anwar. Shi kuma az-zulumat yana da mufradinsa, shine az-zulma. Amma Allah sai ya juya an-nur sai ya bashi mufrad, shi kuma wannan sai ya bashi jam'i, saboda ya nuna maka cewa duhun yana da yawa. In ka shiga ciki kuma abubuwan da suke cikin duhun su ma suna da yawa. Ka fita a cikin duhu kawai ka koma cikin haske. Shi hasken ƙwaya ɗaya ne, kuma abin da ake nema a cikin ƙwaya ɗaya ne. Wa zai rasa? Ba wanda zai rasa. Sannan wannan yana nuna maka cewa in ka yadda ka shiga cikin duhu, to ba za ka tsaya a kusa ba, za ka yi ta wucewa ne. Shi yasa duk wanda ya fara bid'a za ga ba zai tsaya a wuri ɗaya ba, sai ga daga nan sai ya ƙara, daga nan sai ya ƙara, sai a yi ta tafiya. Tun ana bid'ar kambama wani a kai shi matsayin da ya wuce matsayinsa, daga baya har a mai da shi Allah. Kuma wanda yake yin hakan sai ya ji wani yana yin hakan, shi bai yarda ba fa, amma ba zai iya masa magana ba, ba zai iya fitowa ya masa kace-kace ba. Za ka ji wani yana zagin Allah, amma wallahi waɗansu ba za su taɓa iya fitowa su ce wannan abin da yake kafirci ba ne. Yanzu waɗannan 'yan haƙiƙa ɗin duk abin da suke yi, in lam yakun hadha kufrun falaysa fi dunya kufr. In dai wannan ba kafirci ba ne, to ai ba wani kafirci kuma a duniya. Mutum zai faɗi kalmomi na zagi da ɓatanci akan Allah, ya ce wane ya fi Allah, wane in Allah in ba za ka iya ba ga wani zai karɓa. Amma duk mutane suna jin wannan. Amma waɗanda suke cewa abin da Ahlus sunna suke yi sun matsa akan kaza, suna zage-zage, sun zagi wane, sun zagi wane, ba za su zo su ce ma waɗancan kafirci suke yi ba daidai ba. Amma Ahlus sunna yana ce tauhidi, su kuma za su ce wannan ya cika tsokana. To wai mai tsokana ga wanda ya tsokani Allah. Wannan shi yasa ya ce az-zulumat, domin duhu wallahi in ka shiga zai ta kai ka ne. Shi yasa Allah ya sa shi jam'i, kar ka yadda ka fara shiga duhu, in ka shiga zai ta kai ka zuwa cikin duhun ne. Sai ya zama ko dai duhun aiki ko duhun kai. Duhun aiki shine wanda yake ta tafiya, duhun kai kuma shine kai ka kasa hango cewa a duhu yake, ballantana ka ciro shi. Allah ya tsare mu. Litukhrijan nasa Wannan kuma ya nuna mana falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah shi ya shiryar da mu, ya sa muka fita a duhu. Wallahi da ba don albarkar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko mana, da duk duniya yanzu tana cikin bata da duhu. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da muna cikin bata ne duk duniya, amma litukhri, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama sanadiyar fitan mu daga duhu zuwa haske. Yanzu don Allah, annabin da Allah ya sa sanadiyar zuwanka haske ta hanyarsa ne, yanzu za ka yi sako-sako da sunnarsa? Yanzu a zo a ce maka manzan Allah ya ce kaza, ka tsaya ma kana tantama? Za ka tsaya a ce ga shiryar manzan Allah sallallahu alaihi ka ce akwai ta shiryar da ta fita? Litukhrijan nasa anzalnahu ilayka. Wannan duk mutum ɗaya ne fa, shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka darajarsa da matsayinsa ta wuce a ce maka manzon Allah ya ce, kai kuma ka tsaya kana tantama, ko ka tsaya kana duba wane wane kuma me ya ce, to ya ya fassara bayan manzon Allah ya yi magana. Duk abin da wani zai faɗa sai kaga ya yi muwafaka, ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko abin da ya aikata kafin ya zama daidai. In kuma bai dace ba, to ko shi wane ne ba daidai ba ne, saboda shi kadai ne litukhrijan nasa min zulumati ila nur. Duk wanda ya bi hanyar wani ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, hanyar duhu ce. Hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ita ce hanyar nur. Sannan Allah ya ce mana bi izni rabbihim, duk abin da kaga Annabi yake da izinin Allah ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, Annabi baya magana bisa son ransa. In huwa illa wahyu yuha, duk abin da kaji ya faɗa sa shi akai, shiryar da shi akai, wahayi ne daga Allah. Akan maganar wahayi da karantarwa manzan Allah baya kuskure, ma'asumi ne. Duk abin da kaga ya shiryar da mu akai daidai ne. Wannan shine bi idni rabbihim, wannan shine umarnin Allah. Amma ka ji wani saboda tsabar bata da bankaura, a zo a kawo salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a kawo wani salatin, wai har tsaya ma ana tantama cewa wanne ne yafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah da Allah ya ce anzalnahu ilaika litukhrijan nasa, kuma ya ce bi idni rabbihim, da izinin ubangijinsu, wanda Allah ya turo muku kenan ɗaya ɗaya. Amma ya zo ya yi magana ko ya yanke wani abu, wani ya samu dama ya zo yana buɗe bakinsa mai wari, wai yana duba ya ga zai auna yayi ne ko bai yi ba. Ƙazamin banza, ƙazamin wofi. Har manzon Allah ya wuce wasa sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutumin da ya faɗi wani abu, to ba bi izni rabbihim ba ne, sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi izni rabbihim. Kuma Allah ce ila siratil azizil hamid, hanyarsa kadai ita ce za ta kai ka hanyar Allah. Shi yasa a can gaba za mu zo mu ji inda badal ɗin siratul azizil hamid shine zama Allahi a wannan kira'ar, saboda nuna maka hanyar Allah guda ɗaya, siratullah, kamar yadda ya faɗa wa ta suran siratullahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ala ila Allah tasirul umur. Jama'a, mu yi riko da hanyar Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar Alqur'ani. Waɗannan abubuwan guda uku su ne as-siratul mustaqim. Allah madaukakin sarki shi da kansa ihdinas siratal mustaqim da ya ce ila siratil azizil hamid. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine siratul mustaqim, saboda shine anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Sannan sai wannan alqur'anin da shi aka buɗe, kitabun anzalnahu ilaika, wannan shine siratul mustaqim, hanyar alqur'ani, hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sunnarsa, da hanyar Allah wanda da alqur'ani da annabi din sallallahu alaihi wasallama dukkan su suna karantar da wane ne Allah. Wannan shine tafarkin Allah madaidaici, shine babban saƙon wannan sura da yardar Allah in mun shiga cikin karatu za mu ji. Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimta mai amfani, ya ba mu damar aiki da abin da muka fahimta. Abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.